So kin gane? So mata ni ana ba su yawa ba. In sun yi yawa kuma, mace duk muninta duk kyanta ba ta rasa mijin aure. So har yanzu ni ban yarda da wannan magana ba da ake cewa mata sun yi yawa ba. Mata sun yi yawa, to mazan ma sun yi yawa, saboda manema ai kullum suna nan suna zuwa. So kin ga akwai mata Yau wasu ma sai an tantance, akwai mazan kenan, akwai mata.
Sai an tantance.
Sannan kamar yadda kika ce, misali ma wa ya kamata ya fi son wani cikin namiji ko mace, to ni dai a nawa ina nan akan bakana na cewa na fi karkata akan namiji ya kamata. Ita mace, shi namiji ai shi ke fara tunkarar mace da soyayyen misali. So in namiji ya tunkari mace, to in kika ansa, to ke kuma a nan zaki hoɓɓasa ki tarairaye ta. In to kawai da namiji ya zo ya ce yana son ki sai ya tafi, to kin ce eh ina son ka, to bai ƙara wani abu, kila sai a daɗe, sai a daɗe, to wannan soyayya za ta yi tasiri? In har ba a bibiyar ta ita soyayya, ba a tarairayar ta, ba a shagwaba ta, ba a kin ga ba za ta yi tasiri ba.
Eh to amma Akwai waɗanda suke batun cewa idan namiji ya jefa kibiyarsa na wanda zai kamo abin da yake ƙauna, wanda ta samu ta cafe, to ita kuma daga nan fa aiki ya koma kanta, ita ce ya kamata ta dinga bibiyan shi, tana jin yaya yake.
A cewan wasu mata kenan ko su maza?
A cewan jama'a, al'umma annabi.
A'a. To shi ma inda gasken ya jefa wannan kibiyar tashi, ai daga jefa ta ba juya mata baya zai yi ba.
Ya tsaya ya To ya faga ya kamo.
Kamata ya yi ya ƙura mata ido. A'a.
Ya ga kuma ta biyo.
Ya kamo, amma sai ya ta bibiyar ta, ya ta bibiyar ta, ya gaya za ta kasance. Yanzu daga kawai in ƙwallo aka ajiye min, daga na jefa sai kawai in juya in ta hidima na, ai har da celebration ma zan yi in ce na ci ƙwallo, na ci ƙwallo misali.
To ina gani ya kamata mu leƙa cikin gari domin mu ji ra'ayin al'umma dangane da wannan maudu'in da muke tattaunawa a yau, domin ke dai kin dage, ni ma na dage akan nawa ɓangaren.
Gaskiya, kowa na da nashi ra'ayin.
Kwarai da gaske. To masu kallon mu, ku biyo mu cikin gari domin mu ji daga bakin al'umma dangane da wannan maudu'i da muke tattaunawa a yau, wato a zamantakewan aure, wa ya kamata ya fi son wani, miji ko mata? Ga wannan.